Zuwa ziyarar wani wali mai rai ko matacce sai annaba da sahabbai, sai ku tijjanawa da niyyar neman madadi. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Sannan ana kula da sallah akan lokaci cikin jam'i. In ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, ba za ka ƙara yin wasa da sallah ba. Kana ji? Duk ƙauyen da ka je, duk garin da ka je, ka ji an ce ga wasu mutane ba sa yin sallah saboda ɗariƙar Tijjaniya, to kuɗi aka ba su su yi, ko kuma jahilai ne, ko kuma sharri ake so a yi. Amma ɗariƙar Tijjaniya babu wata gungun jama'a da za su bar sallah, sai dai waɗanda suke turo jama'a domin a yi zagon ƙasa a rusa ɗariƙar, ko kuma jahilai wanda ba san addini ba, ko kuma malamai ustazai masharranta masu neman almajirai, su suke yin wannan maganganu. Kana ji? Sannan girmama iyaye. Idan aka baka ɗariƙar Tijjaniya, tsakaninka da iyayenka ba ku daidaita ba, dole ka koma ka je ka ba su haƙuri. In sun rasu, dole ka yi musu la ilaha illallah 70,000. Sharaɗin ɗariƙa ne. Duk mutumin da bai rabu da iyayensa lafiya ba, bayan ya karɓi ɗariƙa sai aka gaya masa sharaɗin ɗariƙar ce rabuwa da iyaye lafiya, to sai ya karanta musu la ilaha illallah 70,000 ya tura musu. Kana ji ko? Sannan ba a shan duk abin da zai raba ka da hankalinka, tun daga taba zuwa wiwi, sholi, cocaine, giya da wannan fakalin ne ko waye ne sunan shi? Akwai wani menene? Akwai wani da wani mai ƙarfi wanda za ga mutum yana tsalle sama yana faɗuwa shi. So duk irin wannan abu kar ka sha, ka ji ko? Ba shi kadai ba, duk yaron da yake nan wurin kar ya yarda ya sha wannan. Idan mutum ya rasa Allah, sai ya dinga tunanin me zai sha ya samu kwanciyar hankali. Irin wannan shaye-shayen ba na mutanen Allah ba ne ba. Duk abin da ka san ana sha, ana sha ne wai dan damuwa ta yi yawa, me zan sha in samu natsuwa? Kai da kake da la ilaha illallah, abin da la ilaha illallah ba za ta iya saukar da shi ba, me zai saukar da shi? Su wancan shaye-shayen da suke, in suka gama shaye-shayen suka bugu suka yi bacci, in sun farka bayan wani ɗan lokaci damuwar sake dawowa take. Kai kuwa in ka ja zikiri, tafiya yake gaba ɗaya. Ana ji ko? Sannan ana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana koyi da shi, sharaɗin dariƙa ne. Ana ji ko? Sannan ba a cutar da mutane zance ko aiki. In ka karɓi dariƙar Tijaniya, ba ruwanka da zagin wanda ba sa yi. Zikiri kawai za ka yi ta yi abinka da ibada. Sannan ba a karanta Jawharatul Kamali sai da tsarki, sai da alola. Ba kuma a yin ta akan abin hawa. Ka kai niyya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. Na baka ɗariƙar Tijaniya da izinin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ka karɓa? Ka karɓa? Duk sharuɗan da na gaya maka na kula da sallah da bin iyaye da barin lalata, duk ka yarda da su, za ka kiyaye. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasanu'tihi ajran azima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.